Alhamdulillahi, wato kamar yadda kuke sani kuka saba kuke bin mu a cikin wannan gidan TV namu. A yau ga baƙonmu Shagon Audun Tunga wanda Allah ya kashi cikin gidan wannan TV. Kafin ce komai, Shagon Audun Tunga, me za ka fara cewa masu kallon mu?
To, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Uwa da abokan arziki, musulmai nesa da kusa, ina miƙa ma kowa gaisuwa, ina ma kowa fatan alkhairi.
Shagon Audu dai na ga kamar jikinka a mace yake, ko tunanin final ɗin nan ne yasa jikinka a mace?
Kai wasu bawo.
Eh.
To warware.
Eh, ai na ji ka ne kana yin ƙasa ƙasa kamar tsoro kake ka a kama ka.
Kai. Lafiya launi wasu bawo. Ɗan uwa da abokan arziki, ina ma kowa fatan alkhairi. Masoyanmu na nesa na kusa, masoya kallon dambe, ba Gurmaɗa, ba Jamus, ba Arewa, kowa ina ma kowa fatan alkhairi.
To, Shagon Audu, kafin ce komai, akwai wani bawan Allah mai suna Alhaji Bagudu, ɗan jihar Kebbi mazaunin Lagos, wanda ya ce a bawa Shagon Audun Tunga ₦5,000.
Ina miƙa ma kowa.
Wato Shagon Audun Tunga, me zaka cewa da Alhaji Bagudu, wato ɗan Kebbi mazaunin jihar Lagos, da wannan sako da ya baka na ₦5,000?
Gaskiya ne, ina godiya, Allah ya ƙara arziki, Allah ya ƙara wadata, kuma na gode sosai, na gode Alhaji Bagudu, saƙo ya zo gare ni. Ai Bagudu yankin mu ce, gira ce. Gira ce, gaskiya gira ce. To na gode kuma ina godiya, Allah ya ƙara arziki kuma Allah ya rufe asiri.
To Alhaji Bagudu, saƙonka ya iso hannun Shagon Audun Tunga wanda ka ce a bashi wannan kuɗi ₦5,000, kuma ya ce ya gode, ya gode da wannan saƙo da ka bashi. Shagon Audu, za mu shiga cikin tattaunawar mu da kai, wato wannan tattaunawa da za mu yi muhimmiyar tattaunawa ce. Duk dai da wasu sun riga sun san Shagon Audu tun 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 tuni, amma Shagon Audu, muna so ka an ba mu ɗan takaitaccen tarihinka da inda aka haife ka, wato da inda ka taso, kuma da inda ka fara sha'awar wannan wasan dambe haka fara yi.
Gaskiya ne. Musubawa, ni ɗan jihar Kebbi, ɗan Koko Besse Local Government, ɗan cikin Besi, cikin gari Besi Local Government. To ni na tashi dambe yana bani sha'awa saboda dambe aikin matasa ne na masu ƙarfi a ciki. Dambe tana ba dama muna yin dambe gida ma, gida wa gida muna yin wa junanmu muna yi. Kuma ina sha'awar kallon ta, kuma ina sha'awar dambe. Ina so tun ba wani ina zuwa, ina zuwa dai kaɗan, ina ƙarami ana dambe garinmu tun ba mu san meye damben ko muna ga ƴan dambe sun yi shiri an yi ɗamaru ɗamaru an hito muna mu biyo su musu rakiya sai gidan dambe. Dambe ta zo tana bani sha'awa, ta ji ina sha'awar kallon wasa. Ni cikin wasannin al'adun gargajiya ba abun da ke burge ni, ina son zuwa kallon ta irin wasannin. To daga ina fara ina son kallon ta, ina yawan kallon ta, kawai sai dai wani lokaci na ce kai, gaskiya zan yi sai na yi dambe. To a gida wani ne, wani yaro ne yana muna tare da shi, shi har ya kai muna damben gida, amma shi yana zuwa kulob ya yi dambe. Sai yana nuna mana kamar shi ne namiji. Ni ko na ce haba, ai wanga aikin maza ne, kowa ma ni namiji ne fa. To kuma ai dambe ba za ka zo don kana dambe ka nuna mana wai ya ba. Kawai dambe ni ma in na so in yi zan yi. Ya ce to ai ka je ka yi.
Yake ce ma?
Eh.
Na'am.
Ya ce to yayi, Allah ya sa a zo a yi dambe. Kawai kuma lokacin an yi daidai da ana dambe. Kawai na ce ni ma zan yi dambe. An ga kai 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 dambe kai, na ce Allah sai na yi dambe. Wani gari muka je kallon dambe kai, wani ƙauye ne muka je kallon dambe. To ina dambe ban son a sani. A gida a kowa ma mun ka je wani ƙauye sai na tsaya na je da wani na ce mata yau sai na dambe. Ya ce kai ba ka iya, na ce wallahi sai na yi. Ya tuɓe na tuɓe mun ga shiga gidan dambe. Shi wannan ma zaman da yaya na haka gaskiya mun ga je gidan dambe kuma ranan ban yi dambe ba. Muna nan kullum duk ƙauyen da aka zuwa gidan dambe sai na je. Sai ranar kawai na je na yi dambe.
Ya dan manya ƙarke.
Ina yin dambe kuma na yi kisa.
A ranar da ka fara yi?
A ranar da na yi dambe, washe gari na yi dambe kuma ba kisa. Washe gari na yi dambe ba kisa. Ni dama a gida mai kawai sai na ji kai damben ta shiga raina. Kawai na kama dambe.
Ya aka yi ka samu suna Shagon Audun Tunga?
Gaskiya ni da ba Shagon Audun Tunga ba.
To wane shagon waye da?
Shagon Garba Messi. Haka na fito.
To ya aka yi ka koma Shagon Audun Tunga?
So yanayin kasan rayuwar mu 'yan dambe muna da matsala. Wanda Audu Tungan da ka ji ma tun yana koyon dambensa, ina kallon dambensa ne sosai. Kawai shi dai Audu rayuwar shi ne ta nan saboda bai da matsala. Yanzu idan za a je dambe, 'yan garinmu suke zuwa yana bi can yake Tunga, wani ƙauyen garinmu, yana zuwa yana bi 'yan garinmu. Kuma mai dambe ne. Shi kawai in ya je zai. To ni ma ina sha'awar mutum haka. Kawai kan sana'a ka in za ka yi kai kawai, in ba ka ko buge ka aka kawai. Zai yi dambe ne zai yi. Ina sha'awar sai 'yan damben suka ɗan sa mai tsarguwa. Sun ga yana lokacin shi. Shi kawai in ya je dambe zai yi. Shi wani lokaci kayan mako zo inda ya zo ya tuɓe shi ya je ya damben sa. Ina damben shi ba wai abin gaba ne kawai dai sai na gani kawai ranar mun dawo kallon dambe, mun dawo gidan dambe, ina tashi na duk da ƙarfi na fara, sai kawai sai wani ya zo yana, sai suka zo suna faɗa da wani suna rigima. Sai na ce ba Allah ku bar rigima nan, bai kamata kuna irin rigima kuna tato ga amfanin tarayyan ku. Kuma kaga yaro nake kamar ya bari sai ya bar faɗa.
Shi Auren Tungan kenan.
Sai ya bar faɗa. Shi kuma wancan ɗan garinmu ne kuma ya ƙi barin faɗa, ya ce dole sai mota ta tsaya su yi faɗa. Na ce Audu ya haƙuri ya dawo na, kuma ya dawo.
Kusa da kai.
Eh. Muka dai tattare su muka samu aka yi sanin ɗin haɗin muka wuce. To kawai washe gari muna zuwa gidan dambe muna tare da wani abokina ne, na ce mai, sai ya ce mai kawai ko ka canza suna tunda abin ga yawa. Na ce ai kawai dambe babu wanda ya sani zan canza suna. Ya ce kawai ka koma shagon. Ana dambe koko? Na ce kai kana gani? Ya ce eh mana. Ai in ka koma shagon Audu tunda shi aka sani shi ma wanga da kake yi wane san shi. Bai yawo ya ta ba shi ko ga an san shi. Kawai ka koma ka zama shagon shi kawai shi ne zaka more. Na ce ai kawai haka za a yi. In na koma dole za su ji baƙin ciki. Saboda in mutum ni dama ban son rigima. Kawai sai na koma wannan kawai na ce maki na ba maki 500 na ce kawai na
Ya kaɗa ma shagon Audun Tunga.
Kira min kawai shagon Audu. Kawai kai yawan ya an san ka da shagon, an san ka da shagon Garban Besi kuma ka koma shagon.
Shagon Audun Tunga.
Ai da dai ka samu wani shi ma lokacin muke ɗin cewa kai in kuma na cewa kawai ai haka. Kawai aka ɗago kiɗi na ranar kuma sai ne da na kisa.
Tun da ka koma shagon Audun Tunga, ka samu ka dinga yin nasarori ko kuma ka dinga faɗuwa daga baya?
Sosai. Ai ni gida ma ni na ga ni gida ma na taso da tashi na ne. Ni da ƙarfi na shiga dambe. Ba ina yaro ne na je dambe, ni da ko na shiga dambe sai dai ka nuna min wayo amma yana amma
Saboda ƙarfin ka shigo da shi.
Saboda ni na shiga da girma na da nauyi na. Kowa na cin ma bai canza. Amma kuma in ka ga wanda yi ka yin ta dole zai yi ka bautawa akan.
Shagon Audu yanzu ya yi shekara nawa a duniya?
Gaskiya su ma wani ga.
Ka kai shekara nawa?
Wani ni ya zama ban sani ba gaskiya.
A'a, ai za ka iya kimantawa misali.
To ai kimanta cewa me?
To yanzu misali, ko ni in kimanto ma?
Kimanta ne.
To ka kai 40? Eh?
Ina.
To ka kai 35?
A kai.
Ko sama za mu yi?
Ya tsuwa kenan.
A'a to ai na ga wasu suna cewa masta masta
A duk mana to ai lokaci ne. Dama ka gani ko ba a dambe ba ai na girma su. Ka gani? Saboda ba yaro ba ne ni da gani. Ka gane? To kaga dole ne yaro ko bai so a sannan yanzu a dambe ma ya zo yanda ke Kano waye tsarin dambe na ai babu su.
Yanzu shagon Audun Tunga mu baka 35 mana.
A kaka ba.
To a ƙasa da kai?
Eh.
Eh?
Eh.
33?
Zai bari 20.
20? A shagon Audu shekarar ka 20? Ko daga fara damben ka yanzu ka yi da shekarar ka 20?
To a bari 30.
To shekarun ne dai baka so kenan.
A bari shekara 25 ko da 8.
Eh?
Kawai.
To yanzu 28 baka karasa 30 ba kenan.
Eh, a bari 28.
Shagon Audu mun baka shekara 28. Shagon Audu zuwa yanzu wanda ana ta tunanin Shagon Audu ma an je yana shawarwari da a baya kamar zai bar dambe. Wani irin nasarori ka samu harkar dambe?
Gaskiya ne.
Kuma wani irin rashin nasarori ka samu?
Gaskiya na so in bar dambe. Saboda abin da ya sa ina son dambe. Amma sai in zo gidan dambe ba da ƴan dambe, ban da abokan dambe, kuma ƙungiya Bai iya taimaka maka don wai ya ga da kana buge-buge, yanzu baka da abokan dambe ne, ko kuma a'a dambe ne ta ja ƙare ma, ko kuma ya ne, kawai sai ya zo yana maka yadda ya ga dama. Ba ma zai iya diba kai ya taimake ka ya gane can baya kai nashi ne an sha wahala, yanzu zai taimake ka a zuwa a yi dambe. Saboda ko aka gani nan fa zai iya dambe in dai zai samu. Wai musu ba abin da a tashi ba ka ji kana da kuɗi ka ci mai kyau ka sha mai kyau.
Shine tashi.
Shi ne tashi. Duk in zan ci mai kyau in sha mai kyau in lalaba juna akwai kuɗi in ba malami na in addu'a, in ba iyaye na su taya ni addu'a.
Shine tashe kawai.
Shi ne tashi. Amma komin tashe ka to gidan dambe da yunwa yau, gobe ka te da yunwa la tashe ka sai Wallahi.
Za a samu matsala kenan.
Amma ka narki tuwon dawa ka
Shago Audun Tunga, yanzu me burin ka a dambe?
Buriya su ba abubuwa yawa. To na kamar
To ka ɗan zaɓo mana wasu misali a ciki, a ce tunda wanda buri kake so ka cimma akan harkar wasa.
Kan harkan wasa. To ni gaskiya wasan dambe, sana'ar dambe, alhamdulillah ba abin da zan ce sai godiya. Na gode ma Allah, na gode ma Allah. Sannan ni a harkar dambe musu yanzu wani mataki ne nake son cimma? Na yi yanzu gashi Allah ya kai na yi zan fani ka ko nasara ko wani, saboda shi ta damben gasa rabo ce kawai. An Allah ya ce kai ne, kai ne. In kuma baka da rabo, baka da. Duk abin da ka ga baka samu ba, Allah ne bai baka ba. Duk abin da ka samu, Allah ne baka. Duk abin da za ka yi a rayuwa, in ka tawakkali ga Ubangiji, za ka ya zo maka cikin sauƙi. Yasa ni ban da wahar da kai na musu ba akan wai zan samu kuwa ne. Ni duk abin da ya samu, saboda ka ga wanga da mai tunanin za ka yi wanga lokaci.
Gashi Allah ya kawo ka.
Allah ya kawo ni wanga lokaci.
Shagon Audun Tunga, yanzu za mu ce a wannan wasa naku, mu to kan wannan wasa naku gadan-gadan na jihar Kano, wanda kamar yanzu muke magana cewa gashi Allah ya sa ka fito final, wadda za ku yi final da kai da Alasar. Shagon Audun Tunga, wane shiri yau final ɗin nan?
Ni wani shiri kawai na yi shiri na ban ma Allah, na miƙa al'amari na da Allah. Sannan iyaye na suna nan suna min addu'a. Kuma kullum na tashi bacci, kafin in ci komai sai na kira su mun gaisa, na yi ina kwana da su, na yi ina wuni. Kuma lokacin sallah na kira su, kowansu muna gaisa da iyaye na muna komi. To kaga yanzu a harkar dambe ko ai ni ba abin da zan ce kuma tun da kaga gashi na yanzu ina gini, ina gini. In Allah ya so, abin da a burina na haɗa gini na kawai zan ƙoƙari yi ƙoƙari ga dambe wanda Gaskiya.
Ka ajiye dambe.
Shi kawai buri ina gama gidana, to kawai in Allah ya so dambe.
Mutane za su zira ido su ga ganin Shagon Audu kun yi damba da Alasan kusan kashi biyu kenan ko? Wannan za ku yi kashi na uku, ko in ce kun yi damba ya kai kashi huɗu da kai da Alasan. Wanda damban ku uku da kai da Alasan, wanda an ga Alasan ya kashe Shagon Audun Tunga ko kisa biyu ne ne? Ka taɓa bige shi? To yanzu ga final za ta haɗa ku da shi, wanda da yawa mutane suna ganin kamar ɓangaren su Jamus, wasu suna ganin cewa kamar dama an riga an saba bige Shagon Audu. Kawai hanya ce za a bi a kuma tisawa a ci a wuce a ɗauka. Ba mu sani ba ko Shagon Audu me hanzarin Shagon Audu?
Ka san arewata Kai, arewata lalata aka suka ma autan mamma. Hanya ce, hanya ce, biyo kawai ka wuce. Ai musu bawo ita a dambe in kisa 20 kaka kai, in kisa 100 kama mutum, in dai zai zo ku yi dambe yau da gobe, in dai kana da bai yana da ka kaɗe tunanin ba zai gudu ka ba. Sannan ni yanzu Alasan ko ya buge ni, ai bai ai haushin su ni ma na haɗa ma duk cikin shagon bagon yan sanda shi ɗaya ne abin buge ni. Kuma in dai yana dambe ina dambe.
Shi wanne kenan?
Shi Alasan.
Eh, Alasan shi kaɗai ne wanda baka bige ba.
Shi ne ban buge shi, kuma shi abin da ya sa baya tsayi.
Kuma misali gudu yake yi.
Gudu haba baya tsayi. Yanzu na gaya maka a cikin arewata da Ramadan yana da lafiya. Allah ya baku lafiya. Yan dambe mun shiga wani yanayi. Yan dambe sun mu ankara mu diba. Yan dambe ku diba, wallahi mutum ya nema wa kansa ciwo tun yana da lafiya. Ake cewa ko ka aje mu ka tara yawwa to Yanzu ka ga Ramadan ba shi ne shi Ramadan ya yi Alasan daɗin dambe, ba wai daɗin dambe ka san kowa da irin wanda ya jin daɗin dambe shi.
Ya nema kansa lafiya tun kan ciwo ya zo.
Akwai wani gurma ɗan wanda ya ce mini shi daɗin damben Alasan ma haka ce.
Shi kuma kamar ya daɗin damben Alasan yake ji.
Wai ya yi son ma hidimbi da Alasan shi da hidimbi da Ramadan.
Saboda ya fi ganin cinta a gurin Alasan?
Saboda ya yi ganin ce na ce a to ai Alasan kai shi Alasan in ka kula shi duk wanda ai yaro ko kuma zai tsaya ku dambe, amma in ya san kai hawa kana iya guma mai to sai dai a yi sai dai ku yi babu ruwa bai tsaye ka buge shi. Kawai shi haka ne yake. Ka kuma duk wanda zai zo amma in za ka biye mai ku dambe ku dambe ba zai iya juya, amma da ni adda ƙaryan shi da yake da ƙarfi da Ramadan ne adda ƙarfinsa kuma Allah ba zai haɗa duka ba.
Allah baya haɗa mutum duka.
Za ka duka duka ba zai ya kuwa shi ma Alasan ɗin yana iya ƙoƙarin shi iya da iya kawai shi abin da yake ya dai da iya kenan.
Eh.
Ka san dole wani sai an samu yana jin daɗin wani, wani ko bai jin daɗi.
Mu da kan magana 'yan dambe, na ji kana 'yan dambe ku shirya. Ku yi menene?
Ɗan dambe su ankara.
Na'am, kamar me kenan?
Wallahi su ankara su gane mai son su. Ku gane da ƙungiya da samfota. Wallahi sai kun buɗe ido ƴan dambe kun gane samfota wane yana suna yana ra'ayina. Ko da bai bani komi yana ra'ayina. Akwai wanda lalura zai same ka ya yi tsaye kan baka. Ƙungiya wallahi ka gane akwai mai son ka don damben ka. Akwai wanda yake so yana tare da kai ne ko ka bar dambe ka zo wajen ba zai rasa gurgudun abin da zai
Shago Audu, in aka ce menene so, ya za ka kwatanta mana so?
Yawwa. So kamar mu da wasannin mu irin na dambe da nake gaya musu ba. Kaga yanzu ina dambe sai kaga yanzu kamar ka autan mamma kaga itilaki ya faɗa masa ko ake cewa tsotsayi ya faɗa ma ya rauni.
Tsautsayi ba?
To ka gani ya za a yi dambe yanzu duk sapotan da ke son dambensa akwai wanda ke son ka, akwai wanda ke son dambenka. Wani ma ya an buge ka baka iya ba ka gani. Wani da an buge ka gani ka Allah dambalan ka ne aka buge ka. Baka iya bai san iya ƙoƙarin ka kai ba kawai ta zo ne. Wani kuma yana son ka ne don damben ka. Yau in ka bar dambe wani yanzu an ta azumi wani supporter ne zaka kira ta waya shi kalle ka ya ce wa ne ya gira.
A'a, misali ba kuna da iyayen gida ba wanda za ka kuna gida ku buga waya ku ce a turo muku maƙudan ku zuba a aljihu?
Ai su ne. Wa kai Allah duk ke jare da Allah.
A'a, kamar ya ke ji abu mu gane ke ji ba.
Wala ke jare ba ba wani supporter ma ka kira da ko daga wanka bari.
A'a.
Wani ma kana cewa ina wuni la ya la ya la na wani uzuri ne
To ba mamaki ko kun fiye damun su ne shi yasa.
wani na damu.
Da maula ku ce wani ba ni wani ba ka san ba ni ba ni ba ta da daɗi.
Yo akwai yan dabe mu gaskiya akwai masu gaskiya yan dabe mu akwai masu maulan ne sun yi yawa.
Eh?
Masu maulawa ne na ke gida wallahi ga gama gida ba dambe nan kaza kaza. To duk akwai irin su amma in ka more ma rayuwanka ka tsaya ɗan dambe abin da nake so mu gane da lafiyar mu ake yi da mu musu ba. In baka lafiya ba mu yi da kai. To sai ka tsaya ka kwatanta ma ga damben ka shagon ma da bai dambe ba. Eh?
Ya yi dambe.
Yanzu in ba jihar Kano ba ina ne zai je ƴan ƙungiyoyi su riƙe shi kamar da aka
Yanzu misali kana ganin cewa shagon mada in ya je wani gurin ba zai samu walwala ba kamar yadda yake samu a nan?
to ya je.
To me yasa ka ce haka?
A ai akwai wanda ya san darajar ka ya san kuma wani ƙungiya in kuna tare da shi ya san kai zamana da wani amana ne. Ka gane samfota ma wani zai ga ka waye min ka min kaga akwai samfota dole samfota ka faranta ma rai wani lokaci. Kuma wani dole ka bakanta saboda ita wagga sana'a namu dole in kana son mutum sai ka so haɗuwansa. To waye bai haɗu ba a sana'ar da mishi musu ba kowa fa ya faɗi. Kowa kan ji ƙarya ne ya faɗi. To kuma dole sai an buge ka sai ka tai kana cikin jin daɗi ka kwaso kayanka an buge naka. Akwai wani mai gidana da an ka ce an buge ni motar shi ma wancan hai.
Suna kallon ka eh.
Wai sun wuce da mota na ga ba ka ga irin shi.
Wato kai aka bige suka manta motar su.
Wai suka manta da motar su. Wai ya ma manta wai da ya je da mota gidan da na ce kau. Ni ko sai kai kira da ci ina dariya. Ce kai shagon aure me ya faru haka? Kai yau da Allah jiya ban yi bacci ba ni na ma manta da mota na don Allah ka je ka ce na ce a to ai kai mai gida sana'a mu dole sai an waɗi. Ai ka kullata kawai ni abin da ɗaya mutum ko na waɗi in kana ra'ayi na ɗauki abu ka bani alheri shikenan. In kuma ba ka da alheri kawai ka mina Allah ya tsare shikenan. Kakka je dole sai an waɗi ni yau da nake buge mawa kuma na mai kisa yau washe gari na kisa wa'anda aka so na buge sai washe gari na ƙara buge wani. Washe gari na zo sati ya mun kai dan ban gasa kuma na yi kisa kuma washe gari an yi kisa guda sai ka jiran ka ya ɓaci na ce shi ma zan ramu. Ai dama ita dambe kaka ɗauki wai dole kullum kai ne mai nasara.
Duk sana'an da kake kace kullum kana samun baka samu ƙalubale haka to za ka iya samun Na ce ma to kai ba kan zuwa kasuwa ba kan tai da kuɗi kuma ka faɗi.
Tunda sana'a faɗuwa ce, za ka iya samun riba kuma za ka iya faɗuwa.
Ce gaskiya ne Shagon Audu. Na ce to ka gama gida kawai in dai kuna gwamnati ɗaya addu'a ta wasa da kake gani dole sai mun yi haka.
Shagon Audu, gashi ranar Lahadi yanzu in Allah kai mu za ka shiga final a jihar Kano. Wannan final da za ka shiga, me fatan ka da Gurmaɗa na ƙasa?
Gurin haɗa na Najeriya gaba ɗaya, gaba ɗaya gurin haɗa na Najeriya yana da arewa ma, a arewan da zan bugu da zan musu kace-kace, zan ɗauki kofi a hannunsu insha Allah.
A kana ganin kana da hope wanda za ka fito?
A ni da ƙofar da Allah musu ba kawai
Eh, Shagon Audu. To ai ana ganin wai kamar jikinka a mace yake ne, shi yasa kaga ba a tunanin cewa Shagon Audu yana fara gora
su ya kallo ƙasar su ya kallo a yanzu ba su ɗauki mu yadda fi huɗu ɗaya ne.
Misali duk ɗaya ne da kudu, Gurmaɗa, Jamus.
Gudu ɗaya mana mu kawai da mai ne ai manyan musu suka lalata mana da kamar yanzu irin su Ali, irin su waye su suka lalata. Da yanzu a ce yadda gurma yadda dambe take, a ce yanzu zaka zauna mu a ce mu ɗan dambe muna da namu group wanda yake ba wai kuru ba gurma da ba mu zani ba cewa mun ga abu sana'a muka ɗauke business ne, za mu tsaya mu kare mu kanmu mutunci, ka kare ma junan ka mutunci. Idan yanzu kai ɗan dambe ka samu fes kayan layi ko kuma ka ci kuɗin ƙungiya ko kuma wani abu, ba ma sai wai ƙungiya ya kai ɗan dambe aka faɗi ma Ali Kanin Bello sarkin dambe, to kaji ko Dogo Mai Takwasara sarkin dambe, kaji abin da wani ya mini gurma dan yau shi kuma sai ya ƙoƙari ya za a ga wannan kai wani an kai kun ga to shi kuma ƙungiya in ya cuce ka to sai a zauna ya za ka ya za a yi haka. Yanzu kaga Zazu ya samu matsala. Ni wallahi ban sani ba sai jiya. Kaga na yabba Kano. To an ce wai ma magani ma da za a mai wacce an kai ba a mai magani.
Kamar ya an ce. Haka ne kai ga
An ce ne ni ban gani ba. Ni ban da tabbaci an ce su Ali Zuma sun ƙi mai magani.
ba a yi mai magani. Kai ya aka ka tabbatar da haka?
Abin da yasa na ji yan uwana yan dambe sun yi to suna magana, na ce to gaskiya ni ban san da haka ba, amma sai na kira na tabbatar in ji ya aka yi. Bai yiwuwa a ce ɗan dambe ya yi rauni gidan damben Ali Zuma ko gidan damben wani a ce ba mai magani, saboda ai sai na ji kuma kayan kira sai na ga abu ya yayatu. Wai an ce wai a mai magani, an ce ba su da kuɗin da su ce ah. To yanzu idan haka za a ci gaba da haka, idan har za mu ci gaba da haka musu bawo, to ya za a yi a ce mu gama dambe lahiya lau? Mu ƴan dambe ga mu da kuɗin duniya, mu cuce ka ƙungiya ba mu sai ko ba. Dole sai mun zauna mu ƴan dambe mu gyara, ƙungiya su gyara, sapota mu gyara, in ana son ta yanga ta kyau. Amma inda an ce za a ɗauki dambe sana'a, ni ko mene ko ya ne a to a yi wani kawai zai ni yanzu kai ka san zuwa ca ne ma ban ƙara damben gasan kubba in dai ba jihar Kano ba.
Saboda me?
Saboda na yi na farko ban ji daɗi. Na yi gasa uku ne ko biyu na yi na kwamba wanda ba jihar Kano ba.
Ko saboda Allah bai baka nasara ba shine baka ji daɗi ba.
Wala ni ce nasara ani ko ina ma nasara ni to ni in ma ba Kano ba ban taɓa damben gasa an kai sai an ka fitar da ni.
A Kano kuma gashi ka samu nasara. Ka je final.
In dai ba nan jihar Kano. To
Yanzu Shagon Audu, duba da yanayin lokaci, me shawararka a ƙarshe?
ƙarshe da Allah abin da a shawara na masoyan mu, ku yi mana addu'a, ku ci gaba da mana addu'a kuma ku ci gaba da bibiyan mu. Muna nasiha, muna dole sai mun ɓata muku kuma dole sai mun gyara muku. To don Allah ku rinƙa haƙuri da mu, idan ɗan dambe ba daidai ba ku rinƙa magana cikin lalama, ku kira shi kuma mu haɗa. Ku fa iyayenmu ne, saboda muna ƙaruwa da ku. Mu muke ƙaruwa da ku ba ku ke ƙaruwa da mu ke ƙaruwa da ku ba ku ke ƙaruwa da mu ba. To ya kamata idan mun kai abu cikin kuskure, yaro shi dole sai ya yi kuskure, to a kira shi a mai nasiha, a tabbatar mai da cewa abin da ya yi ya yi ba daidai ba, sai shi kuma ya gyara. Amma ba ka kira ɗan dambe durun buro ubanka, durun uwarka, in ka yi kaza ka ci buro ubanka ba. Mun bar iyayenmu gida a nan ana zagin su, ni amfani waga sana'a duk iyayen suna son akwai zagi.
Akwai masu zagi kamar ya zagi? Eh.
Su zage mu. Shekaran jiya ma wani ya zage mu.
Akan me to?
Haka kawai ya kira ni.
To ko laifi kai masa?
Ni wallahi ban sani ya kira ni ita Shagon Audu ce a mun ka gaisa lafiya. Kai.
Wai a kamar supporter haka masu kallon ka ko yaya?
Samfota samfota samfota.
To a inda irin wannan ne Shagon Audu ai
Shagon Audu ne a dole da sana'a ka sai an zage ka.
Dole da irin wannan.
Shagon Audu ka bar Kano, ka bar jihar Kano.
Da mu da ku gabaki ɗaya Sai dai mu haɗa mai ta haƙuri.
Na ce in bar jihar Kano, ya ce to yayi babu komai, ku turo mana kuɗi. An ga ce in tura kan ba turo mana kuɗi ba. Wallahi da a ce lokacin samfota sun turo mana kuɗi suka ce da mun bar jihar Kano. Amma wai a ƙarshe sai wani ya kire mu ta waya. Saboda can wa wanda bai ku an ce ku bar jihar Kano, ku bar jihar Kano, babban buro uba wanda ya bar jihar Kano, wanda ya bar jihar Kano ya ci buro ubansa. In wace ya ƙara ganin an kire shi ta waya abu na ci hawa Alhaji kamar zagin mu fa muna da iyayen ga sannan ɗanka kai ba za ka so a kawo shi ko ka sana ana bugun in baka mai ba za ka bari aiki.
Misali shi wai mai zagin ka san shi ko kuma dai a waya ne baka san kowa ba?
Na san shi, ai na san shi, na san waye shi. Kawai dai shi ya san na san shi, kuma abin ta maida mini sai da na maida mai raddi aka ce ta waya. Ce Alhaji bai kamata kana zagin mu, muna da iyaye, iyayen mu su ma suna son mu bawa ga sana'a. Wallahi iyayen mu na son mu bawa ga sana'a mu zauna tare da su. Amma Allah ya jarabce mu sana'a bai kamata a to kuma mu yi ma musu komai kuma ku ka zage iyayen mu. Kuma a ƙasar ni tun da nake da kai baka taɓa bani ko 2,000 wallahi a dandabo wallahi.
Bai taɓa baka ko 2,000 ba?
Wallahi ko kai ni ko naira 1,000.
To baka sani ba ko tara ma yake yi.
Kai tare.
Shagon Audu a.
Amma dai ya kamata mu gyara musu babu ba zagi ba shine ba.
Eh.
Ni wannan abu ya ɓata min rai kawai dai da na ji abin ya ɓata min rai na ci bari in ƙyale shi saboda duk akan sana'anka sai ka samu ƙalubale ko na zagi ko na wani ko na saboda wani ma yana nuna maka so ne a baki amma bai
To masu kallon mu dai in muka ce irin wannan matsaloli za a yi ta tattaunawa sai mu kwana a nan, wanda matsaloli ba sa karewa, wala ku 'yan dambe wala mu 'yan jarida wanda muke ta fama da mutane.
wallahi sai mun kwana. Don ban ma faɗi ala ku ɗan YouTube
Haka kawai wani ma za ka ji ya kira ka ko ma in yayo ma comment ma ka ji ya zage ka ya ce kaza. To ya zaka da mutane?
na ban damuwa da
Ba komai dai, fatan mu dai ya Ubangiji Allah Ubangiji ya sa mu dinga faranta muku rai da abin da kuke so. In mun yi muku ba daidai ba, dan Allah da Annabi a daina zagin, ba shi da daɗi. Ko me yanzu zaka zagi dan adam yana ta ƙoƙari, iya ƙoƙarin sa abin da yake yi kenan, shi abin da zai iya kenan.
gaskiya.
Wala Allah ka ce a'a wani bai iya ba, wani ya fi shi ya duk ba wannan duk ba matsala ba ne ba. Dama shi dan adam babu wanda aka haifa da iyawa a duniya ne.
Wallahi sannan wangaren biyan wangaren biyan wangaren biyan su ba sai sun san shagon Audu.
Naga kana haka. To eh,
Dama ni arewa na sha sa su su kwashi kayan su.
kamar ya kashe sa su kwasu kayan ku.
Saboda su gani suka da an buge ni sai an buge ni su ga sun ji daɗi sai su gani ma na ji daɗi ina dariya.
Eh,
Sai su ga a'a su kai wai a gwani ma ya ce wai kai ne sa wai kai baka ɓata ranka an buge ka kuma kai wuce an buge ka na ca.
kana dariya.
To kisa ba ni ɗauko maka yana ba ina zaune gidan mu akwai buge ni wani ya ce a ya ce to dole sai na sa ku farin ciki, dole sai na sa ku baƙin ciki. Sannan dambe ne Allah Ubangiji kaga irin haka muke so Allah Ubangiji ya ba mu nasara. Wanga dambe a dambe arziki ne ko buge ka sai an baka 100,000 musu ba 100,000
100,000 kuma? Yanzu ana biye ka 100,000 za ka samu.
duk wanda an ka buge muna tabbata fa ya baya.
A baya kenan. To wanda an bige ka kai na biyu ne, an ce kana da miliyan 1. Wannan miliyan 1, a'a lalle Shagon Audu ka tuna miliyan 1 ka yi dariya.
Kai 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 wallahi
Eh, miliyan 1 fa. Eh Shagon Audu. To kai ka samu ma miliyan 1 din ma ka koma ka gida, ba ma sai ka je na farkon ba ma.
to Allah ya sa mu dace.
Ba ka san na farkon.
A yana so kai ina so a ina son buge shi Allah.
A to ka ce wallahi ka ya bige ka kawai ka koma. To an ka je kawai a dake ka kwanta kawai.
Ai miliyan 2 nan.
Eh, biyu kake so ba ɗaya ba. To masu kallon mu dai kuna ji da Shagon Audu Tunga.
Ai duk wannan fatin ni ko ma kai ko 500,000 ne in dai buge shi.
Eh, ka samu. To ka dai bige shi.
In kuma Allah ba ya nasara ya buge ni haka Allah ya so.
Haka ne.
Amma duk da Allah ya so mu ba mu canza ba. In Allah ba ya nasara kuma wallahi ba iyawa na ba ne.
Shine.
Kuma abin da muke so don Allah supporter muku muna addu'a. Allah ya sa mu yi lafiya mu kare lafiya wa ga wasa. Da ni da shi duka muna fatan duk mu yi lafiya mu kare lafiya.
A tashi lafiya.
Abokin dambe ba abokin faɗa ba ne, ba abokin gaba ba ne. Kawai mu nema abinci muka sai kun so mu, sai kun so mu kun ba mu za mu ji daɗi.
Gaskiya ne. Za ku ji daɗi. To masu kallon mu dai kuna tare da Musbahu Kano YouTube.
Da Allah kowa
Kar ku manta muna sayar da shaddodi, muna sayar da takalma, muna sayar da maganin sanyi da maganin basir da maganin ulcer. In Allah da duk garin da kuke idan kuka nema za mu kawo muku wannan magani. Da yawa mutane suna jin daɗin wannan magani namu wanda muke ba su, kuma alhamdulillah muna jin daɗi da yabawa da suke.
gaskiya maganin na ko na ji daɗi.
Eh, kai ma ka ji daɗin su Shagon Audu.
Kai kai maganin ta ɓaryar ta dawo wallahi ina shan wannan maganin sai ta ɓarya ta dawo su babu.
Eh, ta aure ka ta dawo kenan daga jawo da magani. Eh, komai nake ƙarfi.
Na ji komi na zanzan na ce kai ai wani ya ce da Allah ya kwaso mai ko ina yan mai na ce mai Ya ce to Allah maganin Musubawa nake so, sai na ya ce to ga kulli guda na baka ka sha. Musubawa yana sha. Yana sha, ya ce to Allah wace ka kwazo zai Allah.
Au, ka kwazo
Ya kira da ya ce to Allah idan ta yi ummati mai zai bada kuɗi.
A taho mai
To mai da magani duk shi sari zai kawo, ya ce babu baka sari. To maganin sai ka to jihar Kano.
Eh, a Sokoto ma akwai shi nan Sokoto, in Allah da muna da shi gari gari da yawa. Akwai shi a Sokoto, akwai shi a Lagos, akwai shi a Nasarawa Maraban Nyanya, sannan akwai shi a Saudiya, sannan shi akwai shi a ƙasa Libya.